Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, jama'a yan uwa musulmi masu kallo na a wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka ta Afirka TV 3, ina muku gaisuwa tatacciya irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a ƙarƙashin shiga lemar hadisai manzon Allah da suke fitowa daga mafificin baki mai tsarki na fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ga waɗansu hadisan na umarni da waɗansu kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye masu girma ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umurce mu da su kamar haka, wanda suka fito ta bakin Abi Ubada, shine Barra ibn Azib. Allah ubangi yadda da su, da shi Barra'u din da Azibu din dukkansu. Qala Barra'u dan Azibu yace, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi sab'in. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya umurce mu da halaye da waɗansu ayyuka da ɗabi'u guda bakwai. Musulmi ya zanto ya ɗabi'antu da su, ya halantu da su, kullum yana aikata su. Na farko, bi iyadatil maridi, ziyartar marar lafiya. Duk inda ka ji ɗan uwanka musulmi bai da lafiya, ka je ka ziyarce shi, ka masa addu'a, ka ɗan ƙarfafa shi da dogaro ga Allah, ka ɗan sanyaya masa zuciya. Wattiba'il jana'izi, da bin jana'iza. Yayin da ɗan uwa musulmi ya rasu, ka halarci jana'izan shi, a masa sallah, a kai shi makwancinsa, ka kai shi a masa a yi ta'aziyya, a je a dawo. Wa tashmitil atisi, da wato addu'a ga wanda ya atishawa. Duk musulmin da ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah, yarhamukallah. Wannan ɗabi'a ce, umurni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa nasri da'ifi, da taimakawa raunana, raunanannen mutum, mutum mai rauni a taimaka masa, a taimaka masa. Bai da ƙarfi ta a ƙarfafa shi, ƙarfafa shi da sana'a, a ƙarfafa shi da abun yi, a ƙarfafa shi da wani abu. Wa aunil mazlumi, da taimaka ma wanda aka zalunta, a fito masa da haƙƙinsa, a fito masa da abinsa daga hannu wanda ya zalunce shi ta kowace hanya. Wa ifsha'u salami, wato da yaɗa wato sallama a tsakanin al'umma da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa ibraril muksimi, wato da barrantar da wanda ya rantse. Mutum ne ya rantse ya ce wallahi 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 yau he ka bani 10,000. To in kana da hali ɗin, kada ka bashi ya yi kafara, ka bashi ɗin ta yanda za ka barrantar da shi daga yin kafara. To waɗannan sifofi ne masu kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina gani ma haƙƙin musulmi ne akan musulmi, haƙƙin musulmi akan musulmi. To ƴan uwana musulmi, mu daina gaba, musamman ma irin gaba ta siyasa. Ka ga wai wannan yana ɗan fati kaza, yana hamayya da kaza, wai ɗan adawa ne ga wani ɗan uwan shi musulmi yayi rashin lafiya ya kwanta, baka je ka gaishe shi ba har ya mutu, baka je jana'izan shi ba. Wannan bai dace ba. Ko malami da malami, wai ɗalibai sun haɗa ana gaba da makamantansu, wannan ba ɗabi'a ba ce. Ya kamata mu yi koyi yadda sahabai suka riƙe ta har Allah ya musu albishir da aljanna. Mu riƙe waɗannan ɗabi'un da fatan Allah ya mana albarka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.